Da sun riga sun samu kayan uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gata nan bata kare ba.
Dai da ranar farko ga watan Shawwal, shine watan sallah. A halin yanzu muna cikin daren Asabar 2 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1444. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai. Muna amfani da wannan dama domin isar da gaisuwarmu ta barka da sallah zuwa ga duk lahirin al'ummar Nijar na nan cikin gida da kuma na ƙetare. Ga kuma yadda labaran namu suka kasance. Kamar yadda kuka sani, an gudanar da shagulgulan karamar sallah bayan da aka kwashe wata ɗaya ana azumi na watan Ramadana. A nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, an gudanar da sallar Idi ne a babban masallaci na wato babban birnin Yamai, inda aka samu halartar magabatan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum, da wasu daga cikin mambobin gwamnati da 'yan majalisar dokoki da dai sauransu. Ga dai irin yadda sallar ta kasance ɗazu-ɗazun nan da safe.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Bayan an kammala wannan sallah, liman ya yi huɗuba zuwa ga mahalarta wannan taro na sallar Idi da aka yi a yau ɗin nan da safe, tare da kira zuwa ga al'ummar Nijar da su dage ga addu'o'i domin Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar ma ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ga dai kaɗan daga cikin irin yadda huɗubar ta wakana da kuma addu'o'in da liman ya yi da wannan kira na musamman.
هنيئا لكم بهذا اليوم المبارك، وجعله الله عيدا سعيدا، وتقبل الله منكم طاعتكم. لقد أمرتم بصيام النهار فصمتم، ودعيتم إلى قيام الليل فقمتم. Barka da sallah, Allah ya maimaita muna. Kaliman da za mu gaya ma al'umman Nijar shine mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah, saboda domin tsoron Allah, Allah ya wajabta azumi. Azumi Allah ya ce, ya kira wayanda suka gaskiya da Allah da manzon Allah, shine ya kira nan. Ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal lazina min qablikum, summa qal la'allakum tattakun. Yace don ku ji tsoron Allah, saboda azumi shine makaranta wanda duk ya shiga cikin shi sai ya fita da diplom na tsoron Allah. Wannan diplom a kiyaye da shi, ba cikin watan Ramadana kadai ne ana so mutum ya ji tsoron Allah. Tsoron Allah ya kamata ya zama ma kowane musulmi riga wanda inda duk yake yana tare da shi. Haka nan ne ana so. Saboda mi? Saboda duk abin da Allah bai so, ba abin da zai hana mutum ya yi shi sai tsoron Allah. Tsoron Allah kadai shi ke sar mutum don ya daina abubuwa wanda Allah ya hana. Shi ya saya muna kira ga al'umma, don Allah, don Annabi, wannan ya zama mana guzuri cikin rayuwanmu.
Bayan an kammala sallar ne Al'ummar musulmi baki ɗaya suka yi tururuwa zuwa gida. Wasu daga cikinsu kuma, musamman ma waɗanda suke da riko na madahun iko da dai sauransu, suka isa a fadar shugaban ƙasa domin yi masa gaisuwa ta barka da sallah. Ga kuma irin yadda wannan gaisuwar barka da sallan ta kasance a fadar ta shugaban ƙasa.
To, fatanmu na farko, babban fata, mu kare lahiya. Gashi Allah Ubangiji ya samu kare lahiya, kuma muna mai godiya. Mun ji daɗi. Allah Ubangiji ya gwada muna baɗi lahiya. Fatanmu na biyu, abinda muka fata sabo shekara.